Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa cikin sabon shirin zamantakewar ma'aurata. Shirin da bisa al'ada mukan tattauna akan al'amari wanda ya shafi ma'aurata kai tsaye, inda muke tattaunawa da Dr. Zahra'u Muhammad Umar, tsohuwar mataimakiyar kwamandan Hisba a nan jihar Kano, wanda waɗansu dalilai ya sa har yanzu bata dawo wato cikin wannan shiri ba. A bisa al'adar wannan shiri mukan ɗauko batu akan al'amarin da ya shafi ma'aurata, inda muke warware zare da abawa akan al'amarin. Ga masu bibiyar mu a makon da ya gabata, wato mun tattauna akan batu wato na yadda wani ya turo mana labarin yadda yake zamantakewarsa da matarsa, inda muka ba su shawarwari tare da hanyar da za ta bi ita kanta ta samu aljanna a ƙarƙashinsa. A wannan makon kuma ina farin cikin gabatar muku da Fatima Ɗanjuma, wadda za mu tattauna akan wato abubuwan da suke faruwa, musamman abubuwan da mata ke so da kuma wani abu da wato mazan suke yi wanda matan ba sa ƙauna. A matsayinta na mace za ta wakilci mata gaba ɗaya a maimakon wato labaran da ake turo mana. Har yanzu kuna da damar da za ku iya shigowa cikin wannan shiri mai albarka, ku ziyarce mu mu tattauna da ku, ko kuma ku turo mana labarai akan abin da yake faruwa a gare ku a tsakaninku, wanda za a iya aiki shiga masu kallon mu domin ba da shawara tare da tattauna akan wannan batu. Malama Fatima, barkanki da shigowa wannan shiri, sai ki sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Malama Fatima, barkanki da shigowa wannan shiri mai albarka.
Barkanmu dai.
A bisa al'adar wannan shiri mukan tattauna akan al'amari wanda ya shafi ɓangaren maza da kuma ɓangaren mata. Da sau da dama za ki ga ana samun akasi ko ƙorafe-ƙorafe musamman a zamantakewar ma'aurata. Za ki ga an ci soyayya a waje, kuma da zarar an je gida sai ki ga ana maganar baya min adalci, ba ta min adalci, baya kyauta min, ba ta kyauta min. Wai a dunƙule me mata suka fi so a yayin da ya kasance daga su sai ma wato mazajensu lokacin da suka fita daga ɓangaren maza misali?
To, mata abin da suka fi so shine kawai gaskiya, like gaskiya. Maza abin da gaskiya yanzu abin da yake musu wahala kenan.
To gaskiya kamar yaya?
Duk abin da za su yi ya zama na sun yi gaskiya. Because yanzu mazan yanzu duk abin da za su yi ba sa yin gaskiya a cikin shi.
Wasu ko?
Wasu?
Mm.
Eh to za a iya cewa wasu, amma yawanci gaskiya.
Mm. Ko duka? Har da ni kenan?
To, ban sani ba.
A'a to misali ai sai ki ce wasu tunda dai ba duka ba misali.
Like, eh to yawanci amma gaskiya.
Na'am.
Saboda yanzu mace ita gaba ɗaya ta zauna a gida tana kula da kamar su yara, gida, abinci, waye.
Na'am.
Amma shi namiji ba ma, maza yanzu ba su da godiya. Ba ma sa gode wa mata kwata-kwata.
Mm.
Ka fita aiki, ka dawo gida.
Na'am.
Wani namijin ya shigo babu wai zancen a ya gida ya kawai yana shigowa maybe an ɓata mashi rai a waje sai zo ya ce kan matar shi zai sauke shi.
Na'am.
Which is wrong. Bai kamata ba kwata-kwata. Duk abin da zaki okay.
Na'am.
Gani kila a office, kila a kasuwa, kila a hanya an ɓata musu rai.
Na'am. Mm.
Maimakon a'a sun dawo gida su tsaya su yi controlling kansu, ba sa iya controlling kansu.
Mm. To ai ina tunanin kamar mata ne ya dace a ce wato suna da haƙƙi su san yadda za su kwantar wa da mazajensu hankali ne ganin sun tarairaye su yadda ya kamata.
To wani wasu mazan kenan.
Mm.
Saboda wani namijin ko kamar wata yarinya ɗazu take tambaya ta.
Na'am.
Take cewa ita gashi saurayinta gashi ga abin da ta tana mishi duk abin da ya kamata waye waye.
Mm.
Na tambaye ta nace kila ko kin mishi laifi.
Mm.
Sai take cewa wallahi ba haka ba ne, kawai dai ita dai ta san yayi tafiya bata kirawo shi ba waye waye.
Mm.
Na ce of course kin yi laifi kakarta bayan ta yi tafi abubuwa dai da dama.
Mm.
Yauwa na gaya mata na ce mata kin ga na farko da farko gaskiya bata gaya min wai me ya faru ba.
Mm.
Ta dai ce min irin yayi 2 weeks tun da ya tafiya bai kira ta ba.
Na'am.
Har ya dawo gari bai kira ta ba. Waye sai na ce Kin tabbata abin da ya faru kenan?
Mm.
Sai ta ce min ita dai gaskiya in za ta gaya min ta san dai ran da ya tafiya sun yi waya. Tun daga wannan shi bai kira ta ba, ita bata kira shi ba. Na ce kin ga laifin.
Kin ga shi kuma yana buƙatar kulawa kenan.
Yauwa, na ce kin ga laifinki a nan wurin baki kira shi ba.
Mm. Na'am.
Dole ya ji haushi, ba zai ji daɗi ba.
Mm.
Like sai ki kira shi ki ce mashi ya kake, tun yana hanya ma, ba wai sai ya je ba. Tun yana hanya ya kamata ta rinƙa kiran shi, ya yake, a'a kana ina, waye, irin ka ci abinci, yaya, irin abubuwan nan.
Mm.
Na ce kin ga laifinki kenan. Dan ya ji haushi
Mamaki.
karki mamaki.
To amma yanzu misali, yanzu kamar yanzu in aka ƙaddara waɗannan bayin Allah sun yi aure, sai hakan ya kasance shi a tsakanin ma'aurata, me kike tunani zai iya haifarwa a wannan? Misali kin ga dai ke a matsayin ki na mace kin nuna cewar dai a nan gaskiya laifinta ne, tunda bata kira shi ba, bata nuna masa kulawa ba a matsayinta na me na wadda ya kamata a ce idan ya yi tafiya aƙalla ta kira shi ta ji ya sauka lafiya ko kuma ya yake. To idan aka yi aure me kike tunani zai iya faruwa? Kin ga wato a irin wannan ɓangaren laifin mata ne kenan?
Tabbas. Dan zan iya cewa laifin mata ne.
Mm.
Saboda wani lokacin za ka ga laifin yara ne matan because ba su sani ba.
Mm. Mm. Na'am.
Wani lokaci kuma za ka ga ba su kamar daga gidansu ba su ga iyayensu suna yi ba.
Mm. Na'am. Wato ɓangaren daga tushe ma kenan akwai matsala tun daga ƙasa.
Yauwa, yauwa, yauwa.
Mm.
Because in ka tashi yau ka ga yanda mamarka take ma babanka.
Na'am.
Like zai fita, ta kula da shi, ta komai dai daga gida gaskiya ake farawa.
Mm. Farawa. Wato idan na fahimce ki, irin wannan matsaloli sukan faru ne daga gida.
Ya.
Wato iyaye ne ba sa ɗora 'ya'yansu akan tarbiyyar yadda za su kula da mazajensu, ko kuma iyayen ma ba sa yi.
Yawan yauwa, yauwa. Yau ba ma sa yi ai.
Mm.
Yawanci iyayenmu in ka kula su me ake cewa sai su rinƙa ganin kamar abin kunya ne.
Mm. Mm.
Sai sa ai yanzu za ka ga ana ta buɗe schools, irin makarantu na aure na waye.
Na'am. To dama akwai kunya a tsakanin mutum wanda dai aka ce misali ya mallaki lokacin da zai iya zama a ƙarƙashin wani a zaman aure, to wace kunya kuma ya kare?
Kamar iyayenmu yanzu.
Na'am. Mm.
Wasu abubuwan da za ka ga suna yi kunya za ka ga suna yi ba sa so su yi a gaban 'ya'yansu. Kuma kamata yayi a ce yanda rayuwa yanzu nan take.
Mm.
Ke uwa ke za ki koya ma 'yarki yanda ma za ta zauna da mijinta.
'Yarki. Mm.
Na farko ke yauwa ki rinƙa practicing a gabanta.
Sai ta fi ɗauka ma kenan. Mm.
Bayan kin yi practicing ki rinƙa koya mata, zaunar da ita ki gaya mata ga abin da yake.
Mm. Mm.
Idan kina jin kunya ta samu maybe sister ki ko kuma ki samu friend ɗinki wacce kika san she's free, ba ta da wai irin kunya ko wani abu saboda a cikin yeah, abin da ba wai rashin kunya ba.
Ah, mara kunya. Ba ta da kunya kuma? A'a, wadda dai ba za ta ji nauyi ba haka misali?
Ai me ake cewa kunya nauyi, in mutum yana fito da abu sai a rinƙa cewa ba shi da kunya.
Mm. Mm.
Ni ina da aunty.
Wato wadda dai ba za ta ji nauyin faɗa mata wannan ba.
Yauwa, yauwa, ina da aunty da idan ta ga abu bai yi ba, za ta ce kai ba fa kaza za ka yi ba, ki yi kaza, ki yi kaza, ke in baki kaza ba fa ita haka take.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Ya za ta koya maka abubuwa da yawa, abin da za ka gyara jikinka, abin da za ka yi ka zauna lafiya da mijinka.
Mm. Na'am.
Abubuwa da dama tana koyawa.
Na'am.
Amma kuma bari ka ji wani abu, wani namijin kamar ɗazu ina magana dai akan yarinyar nan dai da take min tambaya, ƙawar sista na ce take zuwa gidanmu.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Saboda ta riga ta san ni na taɓa aure, so tana irin complain akan ai kaza kaza mutum biyu suna son ta yanzu.
Faɗa miki, eh, irin abubuwan da take fuskanta. Mm.
Wannan yana son ta, wannan yana son ta, ɗaya ya kai kuɗi, ɗaya bai kai kuɗi ba. Na gaya mata, na ce mata bari ki ji wannan abin da kike fito ki gaya mashi. Ce mashi ke already an kawo kuɗinki because Allah zai iya kama ki akan wannan abin.
Mm.
So
Wato abin da nake so, wato abin magana ki dai ta farko da kike magana cewar gaskiya da ake, wato fa gaskiyar ba wai iya ɓangaren mazan ne ba su da gaskiya ba, matan ma.
yeah, ai dama an ce menene ƙarfe ɗaya baya ƙara.
Mm. Baya amo. Mm.
Yes, dole sai an haɗa su tukunna za su yi ƙara.
Na'am.
Kuma faɗa mutum biyu in an duba ba za a taɓa, because in ɗaya bai kula ɗaya ba, duk masifa ɗaya ba za a yi faɗan nan ba.
Mm. Na'am. To yanzu misali waɗansu matan na ƙorafi da cewar misali mazajen za su ringa kula da su, sai kuma idan aka yi auren sai su zamto ba sa kula da su. Wato kyautatawa da irin yanayin tarairaya da abubuwan da suke musu lokacin suna saurayi da budurwa, da zarar an shiga kuma sai a rasa wannan. Me yake jawo haka?
To, rayuwar ce ta zama kawai abin da ta zama. Saboda shi kanshi auren gaskiya ba wai yawanci ba dan Allah ake ba.
Mm.
Kuma ban ma a san menene shi kanshi auren ba.
To me ya kamata?
Babu ma like ilimin auren.
Mm. Mm.
Kwata-kwata babu shi kawai a ni ina so in yi aure, bari in yi aure. Menene in an je yauwa, in an je gidan auren yauwa ba kwata-kwata ba a wannan abun.
Kawai yin auren ake yi, ba tare da an san me ake meye a can ba da yadda yake.
Kuma maza
Mm.
kowa fa yana da matsalar shi.
Mm.
Saboda za ka ga wata akan dai wannan yarinyar zan kuma magana.
Mm.
Ta ce min shi wancan wanda yake son ta a yanzu.
Eh, wanda ya kai kuɗin kenan?
Ba wanda yake kuɗi ba.
Mm.
Take bani labarin matar shi, ya gaya mata shi matar shi ba abin da ba ta mashi.
Na'am.
Ba ta ɓata mashi rai, komai tana yi mashi.
Mm. Wato tana kyautata masa.
Tana kyautata mashi.
Mm.
Ba su taɓa ba sa faɗa, 'ya'yansu biyu ba sa faɗa, lafiya, duk abin da yake so tana mashi.
Mm.
Kawai shi dai Allah Ubangiji ne ya jarabce shi da son ta, yana so zai aure ta.
Kin ga ya faɗa mata gaskiya kenan.
Ya gaya mata gaskiya.
Na'am.
Ka gane?
Mm.
To sai na gaya mata na ce to kin ga namiji kenan.
Mm.
Dan idan wani namiji in ya tashi ya zo wurinki, a nan za ki gane cewa wannan in ma kin aure shi za ki zauna lafiya da shi.
Mm. Wato tun daga waje ta ga nagartarsa idan tana kyautata masa?
Yauwa, yauwa, saboda bai zo yana zagin matar shi ba.
Mm.
Dan na ce mata inda ya zo ya zage ta a gabanki, ba zan taɓa baki shawarar ma ki tsaya ma ki ci gaba da kula shi ba.
Na'am. Na'am. Kula da shi.
Na ce kuma ita tunda ya gaya miki cewar tana da kirki tana yawa, na ce namiji Allah yakan ƙaddara mashi.
Mm.
Dama da aka tashi ma shi kanshi Allah da ya tashi faɗan
A yi aure sai ya fara da biyu.
a yi aure daga biyu ya fara.
Eh.
Masna wasu za ta waru ba. To kaga.
Eh, ayar da kuka ce wai maza ita kaɗai suka haddace ku?
Yauwa ita ce mana, ita ce, ita ce.
Iya wajen kuma ko? Ba ci gaban.
Wai ba fa aure aka hana ba, ka gane yanda mazan suke tun daga waje suke criticizing matansu na cikin gida.
Eh. Mm. Na'am.
Kaga wacce take waje tunaninta za ta zo ta wulaƙanta ta ciki.
Mm. Na'am.
Kuma ba maybe ba abin da yake faruwa ba. Na ce bari ki ji, namiji in ba shi da kirki duk biyayya ki sai ya maki rashin kirki.
Mm. Mm.
Na ce idan za ki kwanta a ƙasa ya rinƙa taka ki, ba zai taɓa maki kirki ba.
Kuma ba zai yabe ki ba. Amma ni ina son ki ce wani namijin.
A'a, namiji ai dole ba zan ce wani ba.
A'a, gara ki ce wani. A'a, to ai kowa duka aka tara aka zama ɗaya kenan?
Yawanci zan ce. Eh mana, na ce bari ki ji, inda safe za ki tashi, ki tashe shi, ki mashi wanka, ki ba shi abinci, ki mashi brush, komai.
Mm. Mm.
In ke za ki rinƙa goya shi kina kai shi cikin mota, kina kai shi office, kina da shi, in ya tashi rashin mutunci ya mishi, in ba shi da mutunci wallahi sai ya maki rashin mutunci.
To, Fatima, bari mu ɗan leƙa sashen mu na talla. In ya so idan muka dawo sai mu ɗora. Ɗora masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon shirin zamantakewar ma'aurata inda muke tattauna da Fatima Danjuma akan irin matsalolin da ma'aurata ke fuskanta musamman daga ɓangaren maza har matan. Na ga dai tana ɗan kwatanta adalci, sai dai abin da yake faruwa takan yi jamu akan maza, ban sani ba ko akan matan ma idan muka dawo za ta ɗora. Bari mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo sai shirin ya ɗora.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake sakawa a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin.
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kafin mu je mu karɓi saƙon talla, kin kwararo bayani akan yadda kike cewar wato idan wasu na mazan wato da irin kyautatawa da za a yi miki, idan ba a yi dace da nagari ba, za a iya faɗawa, wato mace dai ba za ta samu kyautatawa daga gare shi ba. To Fatima, yanzu mun ji duk irin waɗannan batu. Misali, wacce hanya kike gani za a iya bi wajen ganin tun daga farko an gina auren, sannan kuma an yi duk abin da ya kamata, idan aka yi auren ya zamto an zauna lafiya ba tare da kowane ɓangare yana kokawa da ɗan uwansa ba? Wace hanya kike gani za a iya bi?
To, ni shawara ta nan ita ce kowa ya riƙe gaskiya.
Na'am.
Kowa kuma ya yi ƙoƙari ya kwatanta kyautata wa ɗan uwan shi. Me daɗi a matsayin mata da miji a ce ba sa jin daɗin rayuwa? Me auren ma gaba ɗaya? Shi aure gaba ɗayan shi a yi kamar jin daɗi ne, duk da dai an ce bauta ne.
Na'am. Amma akwai jin daɗi a ciki.
Yawwa, ya ma fi yawa, ya ma fi yawa.
Bauta ce ta ciki.
Kamata ya a ce aure ya fi komai daɗi a rayuwa.
Na'am.
Saboda me? Kun haɗu kuna son junanku. Me yasa kuma matsala za ta zo? In ba kwa son juna ba za ku yi aure ba.
To amma yanzu misali, yanzu kin ga kin ba da misali cewar ga wata nan tana haɗa maza biyu, an fi kawo kuɗinta kuma sannan take kula wani. Yanzu adalci ya fito a wannan ɓangaren kenan?
Akwai wani abu da maza ba sa ganewa.
Menene shi?
Ita mace kullum abin da take so kulawa. Ni dai ni ina son kulawa.
Na'am.
Kuma na tabbata kowace mace tana son kulawa. Abin da kuma ya yi ma mazan mu ƙaranci kenan. Ba ruwansu ya kike, me kike ciki, akwai amma kaɗan kaɗan.
Allah ya sa ina ciki.
To amin dai. Eh mana, amin.
Na'am.
Saboda ita complain ɗinta
Na'am.
baya kyautata mata.
Kuma me kyautatawar da take buƙata?
A'a. Kowace irin kyautatawa. Sai a rinƙa
Yanzu misali, yanzu a dunƙule me mata suka fi buƙata misali na ɓangaren kyautatawa, na yadda idan har maza suka, wannan kamar sata amsa ce, yadda idan maza suka ɗauki wannan ya zamto ana yi wa matan, zai kasance ana yi Ba tare da matan za su ji daɗin zama, har ma zaman da ya sa ya ce in ya samu dama da Allah ya ɗan ƙaro mata abokiyar zama.
Lallai kam.
Zama kamar yadda.
In yana da buƙata? Ko kawai ita za ta buƙaci a ƙaro wata?
A'a, ai daɗin zama mana.
Ok, saboda an ji daɗin zama sai ta ce ƙaro min wata.
Eh, yi mana, a to ai inda yana kyautata mata, yana mata adalci.
Ai duk ba wannan ba ne, sai dai idan shi ya yi ra'ayin kansa ya ce yana so ya ƙaro.
Mm. Eh, amma dai ke ba za ki ce ya ƙaro ba.
Ina ruwana da shi? In yana so ya ƙaro, ya ƙaro mana.
Eh.
Ba a kaina za ta zauna ba.
Mm.
Amma abin da ya kamata.
Mm.
Allah za ka ga ko maza yanzu ba su da kirki.
Mm.
Ka yi haƙuri.
A'a, wasu ni ai so nake ki ce wasu.
Ka yi haƙuri.
Mm.
Wasu yawanci za ka ga namiji a waje, mace har salary suke ma matan waje.
Mm. Mm. Maza. Ko in ce wasu maza.
Of course, yes. Mazan, ka sa a maza ai.
Mm, wasu ba?
Kawai sa maza.
Mm.
Za ka ga a ce mace zan rinƙa baki 20,000 a wata.
Suna yi wa. Mm.
Kila 5,000 bai ba wa matar shi ba. Kuma yana so ya shigo gidan shi ya ga tsafta. Yana so.
To amma yanzu a misali, ita ba ta iya tunanin hakan misali, ga abin da yake faruwa, misali yana da mata a cikin gida, sannan kuma bai kyautata mata ba, ita ya zo yana kyautata mata. Wasu matan fa kin san suna ƙudurar wata aniya na idan suka je su fitar da wadda take ciki.
To wai su mazan ma yanzu so suke su ƙaro ko kuma sun fi so su fita waje? Sun fi so su fita waje. Su je su haɗu da na waje, idan sun haɗu da na waje su rinƙa kashe musu. Da ma a ce auro ta zai yi.
Mm.
Duk kuɗin da zai kashe mata a waje, idan ta shigo gidan za ta zo ta ga abin da yake faruwa.
Mm. Mm. Wato ba a auren ma.
Amma sai a ɗau shekara 2, shekara 3, za ka ga namiji yana kashe wa mace kuɗi. Ba aurenta zai yi ba. Matar shi ta cikin gida.
Mm.
Kila ya je ya siya ma wacce take waje. Ya siya mata turare, mai mai kyau, sabulu mai kyau.
Mm.
Kullum tana
Kwalliya.
kwalliya. Amma matar shi ta gida, kila body spray ba zai siya mata ba.
Mm.
700, just 700 da zai siya ba zai iya bata ba ta saka a jikinta.
Na'am. Wato yanzu a dunƙule idan na fuskance ki, wato rashin kyautatawa daga ɓangaren maza shi ya fi wato damun mata a cikin gida a lokacin zamantakewa kenan?
Ya fi komai saboda akwai wanda yake gaya min.
Mm. Na'am.
Ya ce mai shi a rayuwar shi duk duniya ya san cewar mace a duk wata tana da buƙata.
Mm. Na'am.
Mace tana da buƙatar, in ba body spray ba, tana da buƙatar roll on. Tana buƙatar sabulu mai kyau.
Mm.
Tana buƙatar powder.
Na'am.
Tana buƙatar pad.
Na'am.
Wa'annan basic needs ɗin nata.
Na'am.
Ya ce min shi ba zai taɓa yiwuwa a ce at least dai ka ɗauka 5,000 ka ba matarka a wata.
Mm. A wata.
Wannan for gyaran jikinki ne.
Wannan. Mm. Tunda dai tunda dai koma dai menene shi za a yi wa.
Wallahi ya ishe ta. Ta sai body spray, tsaya, ta sai body spray, ya haƙuri, ta sai body spray 700.
Mm. Na'am.
Maybe sure za ta siya Rexona.
Eh.
Maybe ta sai Nivea roll on. 500 ne. Sabulu in za ta siya, in Dove take using, nawa ne Dove gaba ɗayan shi?
Mm.
Guda huɗu. Ya ishe ta idan 'ya'ya huɗu gare ta, ya ishe ta su yi wanka a watan nan guda ɗaya. Balantana a ce ita kaɗai ce, ƙwaya biyu ya ishe ta. 200 da ina ga 20 ne ko 240 ne?
Mm. Mm. Mu je dai kar ki ringa musu talla, ina jin ki.
To ya isa, ka san me?
Mm.
Ya isa.
Mm. Na'am.
Every powder ta da za ta siya, kila a bata a 500.
Mm. Mm.
Ɗan eye pencil ɗinta.
Mm.
Ɗan a ce ma ta sai roll on guda biyu ko ta sai roll on ɗaya, Rexona ɗaya.
Mm.
Ta sai toothpaste.
Mm.
Like ta samu brush ɗinta mai kyau tana using. Tunda mace dole za ta yi brushing bakinta safe da dare. Matar aure.
Na'am.
So,
Ita kuma budurwa sau ɗaya za ta yi?
no, ba wai budurwa ba, it depends da irin yanda take life ɗinta yawwa.
Tsaftarta. Mm.
Idan ta yi brushing bakinta da safe dole tana so, in ta yi wanka da safe dole tana so ta yi kafin mijinta ya dawo.
Mm.
In mata aure ce. So maza ba sa yin wannan abin. Gaskiya.
To yanzu duba ga lokaci, Fatima, bari mu ƙarƙare shirin nan a wannan lokaci, amma ba don mun sallame ki ba, mako mai zuwa za mu ƙara gayyato cikin wannan shiri mai albarka. A dunƙule ko in ce a gurguje, Wata shawara za ki iya ba wa wato su maza a dangane da buƙatar mata, musamman waɗanda suka kasance a ƙarƙashin su, wato matan aure? Wata shawara za ki ba wa maza na ganin sun ci gaba da kula da su ta yadda matan za su ƙara shiga ransu sosai ko kuma su ƙara shiga ran matansu?
To, ni dai shawarar da zan ba wa maza, maza ku ji tsoron Allah.
Mm.
Ku ji tsoron Allah, abin da kuke yi a waje ku rinƙa yi a cikin gidanku.
Mm.
Saboda ni ina da friends, na san abin da maza suke yi.
Mm, wani.
Na san abin da maza suke yi.
Har na kyautatawa.
Ba kyautata Allah, Allah ka san me, da wuya ka ga namijin da ya san kanshi shine yake kyautatawa matar shi.
Mm.
Duk namijin da ya amsa, in kuma ka tsaya ka duba ka ga, in ka ga namiji yana kyautatawa matar shi, to ya cika namijin.
Mm.
Yasa yake kyautatawa matar shi. To kai me yasa ba za ka zama cikakken namiji ba?
Na'am.
A shiga gidanka ma a ga matarka tas-tas.
Mm. Mm.
A shiga gidanka a gan shi fes-fes shine.
Mm.
Amma sai ka ga namiji ya sa babbar riga, ya ɗauko mota mai kyau ya fito.
Mm.
Amma in ka je ka ga matar shi, Allah sai ka yi mamaki. Sai ba za ka taɓa zaton matar shi ba ce.
Na'am.
Maza Allah, Allah, Allah ku idan namiji yana kyautatawa iyalin shi ko ya fi ganin buɗi.
Mm.
Maza ba su gane ba ne.
Mm.
Ka kyautata, kai ma sai Allah ya kyautata maka.
Mm. An ce fa idan mijin yana kyautata mata sosai, sai 'yan uwansa kuma mata ne su ma sai su ce ta mallake shi ko?
Ta mallake? Kamar ya ta mallake.
Eh. To wannan batu ne mai zaman kansa.
Yanzu su 'yan uwa nawa 'yan uwa me ya kamata su yi? Sun ga ai su abin alfaharin su ne. Su ga cewar yau ɗan uwansu yana kyautata wa matar shi.
Mm. Mm. Yana na'am.
Duk inda ta shiga za a rinƙa cewa kai ai matar wane ce daga family in kaza take.
Mm.
Ai wannan yana da daɗi. Amma maza wallahi ku ji tsoron Allah.
To Fatima, sai ki sallama da masu kallon mu zuwa mako na gaba insha Allah za ki ƙara shigowa cikin wannan shiri mai albarka. Sai ki sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. To masu kallon mu, kun dai ji yadda tattaunawar mu ta kasance da Fatima Danjuma. A wato na fahimci cewar akwai magana a bakinta sosai. Za mu ƙara gayyato ta cikin wannan shiri a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Sai ku kasance tare da mu ta cikin wannan shiri mai albarka, inda za mu ci gaba da warware zare da abawa akan al'amuran da suka shafi ma'aurata, musamman daga ɓangaren maza har kuma mata. Duk da dai na ga dai kamar ta ɗan yi son kai kaɗan, amma a shiri na gaba dai za mu wato bambance aya da tsakuwa. A madadin ita baƙuwar tamu Fatima Danjuma da dukkanin abokanan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗu a wani sabon shirin na zamantakewar ma'aurata. Salam.
Wata kuma da harshen Hausa.
Addini da al'adu da siyasa ma akwai la shakka.